Littafin Big Uncle kashi na 20. Wani irin ayi hoto da ni Mamma, ‘'yata dai zan je in ɗauko, kana in zuba mishi gargaɗi a kanta. Wallahi kafin ta gamu da halina. Tana gama faɗar hakan ta wuce fu ta bar falon. Jalal na biye da ita a baya. Lallai aiki ya same ki Mimi. Allah gwada miki, Allah ya gwada miki inda yake. Jabir zai baki Ikilas ne ki zo da ita kina gani, cewar Mamma tana janyo tasbihi. Kallonta Jafar yayi cikin mamaki kana ya ce, Mamma, me yasa kika ce hakan? Ko dai akwai abin da ake ɓoye mana ne wanda ba a so mu shina? Allah sarki, wanda ya gabata a nan muka dakata. Na gode sosai. Sannan kuma idan ke ko kai baƙo ne a wannan tasha namu mai suna Taskar Audio Novels, please and please a taimaka a mana subscribe, sannan a danna mana hatimin ƙararrawar sanarwa. Ta hakan ne kaɗai zai sa da zarar ɗora sabon aiki mutum zai gani. Na gode sosai. Tambaya cikin tuhuma. Eh, da akwai, amma sai ka shaƙe ni sai na faɗa maka ubana. Ta bashi wannan amsar tana gyara kwanciyarta a kan doguwar kujerar da ke gefen dining ɗin. Sumsum ya miƙe ya fice daga falo, amma zuciyar shi fal tambayoyi. Anty Mimi kuwa tun da suka fita suke fafutukar neman biza, ba su suka dawo ba sai da ta gama komai kuma ta samu bizan shiga Ingila a gobe. Misalin ƙarfe 5 na safen gobe, kaji abu ga masu abu ga hannu masu kuma faɗa a yi kai nan ko bizan kasuwanci kake nema sai ka shafe fiye da wata guda baka samu ba. Najeriya kenan. Ingila, misalin ƙarfe 6 na yamma, suna zaune a falo shi da Ikilas da ta lafe a jikin shi kamar mara lafiya, domin hakan kawai take jin gabanta na faɗuwa. Shi kanshi ya yi mamakin lafewarta a yanzu, domin in dai suna tare to babu lokacin banza, kasancewar har yanzu tana cikin kayan da Anty Maryam ta bata. Wayar shi ta yi ƙara, ko da ya duba sai ya ga baƙuwar namba, domin baya ɗaga, domin da ya duba sai domin baya da namban Salma. Amma abin da ya saka shi ɗaga wayar, ganin location ɗin na nuna masa daga cikin gidan shi ne ake kiran shi ya sa ya ɗaga wayar. Muryanta ya ji tana kuka tana kiran ya taimake ta, ba ta da lafiya, za ta mutu. Cikin sauri ya miƙe domin ji akwai mugun tausayi. Inda ya ga FG ya ajiye ta ya nufa cikin sassarfa. Duk da bai mata komai ba, amma ta gano ya nufo ɗakin domin tana ganin hakan ta kwamfutan ɗakin, sabida duk inda ka dosa a gidan akwai kwamfuta. Da sauri ta taso ta sa hannunta ta windon bedroom ɗin ta fesa gubar a cikin falon, kana ta ɗaure ta zuge glass ɗin windon ta rufe. Tana jiran ta ji abin da zai biyo baya, domin ita kanta ba ta san ko menene ba. Duka bata kawai aka yi, sun gama mata aikin, kawai fesawa za ta yi abunta yadda yana shaƙa shikenan abu ya yi abin da ake so. Already ita wannan gubar da mutum ya shaƙe ta, okay sorry, already ita wannan gubar da mutum ya shaƙe ta ya tashi aiki, don cikin minti 1 take fara aiki kuma cikin minti 1 take ficewa daga inda aka fesa ta. Cikin sauri jiya ya isa ƙofar falon nata, ya ɗaura hannu akan handling ɗin ƙofar ya buɗe. Zai yaye labulen kenan Ikilas ta fisgo ta baya, ya yi baya kaɗan ya faɗi domin bai ma san tana biye da shi ba. Kallonta ya yi da mamaki, ita kuwa ta turo baki gaba cike da taɓara ta ce, ai ni ce ya dace na fara zuwa na ganta na taimaka mata kafin kai. Ta ƙarasa zancen gabanta na faɗuwa, domin haka kawai ta ji ba ta yarda da kiran da Salma ta yi masa ba. Bata jira cewarsa ba ta kutsa kai cikin falon. Numfashi ɗaya ta shaƙa kafin ta ja wani aka yi sama da ita aka jefar da ita waje. Sai dai Sai da hannunta ya bugu da ƙugunta. Ai wani irin ihu Jay ya sauke yana kiran sunanta tare da yowa kanta. A gigice ya ɗago ta yana jijjiga ta yana kiranta da mugun ƙarfi. Cikin mugun tashin hankali yau babu ko Baby Ikhlas kawai yake kiranta, "Ikhlas, Ikhlas," amma ina, ko motsi bata yi ba. Salma da ke bedroom ɗinta tana jiran ta ji me zai faru da Jabir ɗin, kawai ta fara jiyo numfashi yana kiran Ikhlas. Haka ya sa ta buɗe ɗakin ta fito domin minti 1 ya yi daga lokacin da ta saka maganin. Sai dai ko da ta fito wulgawansa kawai ta gani a taƙaice ya fice daga falon ɗauke da ita. Sintiri ta fara yi tana tunanin to me ya faru da Ikhlas ɗin yanzu yanzu? Shi Jay ya shigo falon nata ko kuma bai shigo ba? Wannan su ne tambayoyin da take saƙa wa kanta. Ganin za ta ɓata wa kanta lokaci ne wurin tunanin banza a kan yarinyar da ta tsana ya sa ta taɓe baki kawai tare da komawa ɗaki abinta. Jay yana fitowa da gudu escort ɗin shi suka buɗe mai mota ya saka ta a ciki tare da juyowa ya janye direban shi ya faɗa motar a tsiyace ya fice daga gidan a guje kamar zai tashi sama. Cikin sauri escort ɗinsa suka tada wasu motocin suka bi shi a baya. Gudu yake sosai, Allah ne kawai ya kai shi hospital ɗin da ya nufa lafiya. Yana gama parking kamar haɗin baki sai ga doctors da dama wasu mutanen da ke harabar asibitin sun yo kanshi kasancewar sa sanannen mutum kuma mai farin jini. Kun dai san yadda ɗan ball suke a ƙasashen waje. Jay ko ta kansu bai yi ba ya ɗauke Ikhlas tare da watsawa a guje cikin asibitin domin ko kula da doctors ɗin na wurin bai yi ba. Ai cikin sauri suka mara mishi baya ganin yadda yake hankalin shi a tashe. Emergency ya shiga yana kiran doctors, haka yake ta kiran shi domin gaba ɗaya a gigice yake. Cikin sauri aka fara so su gan shi. Aka karɓe ta sabida bala'in shi dole suka bar shi a gaban shi likitocin ke duba ta domin ya ƙi ɗagawa ko ina. Sosai suka duƙufa a kanta su ne suna neman numfashinta amma abin ya ci tura. Kusan awa 4 suka ɗauka suna abu ɗaya amma babu labari. Dukkansu sun karaya balle shi ma ya sa ko za su ceto masa rayuwarta. Idon shi sun yi fiki-fiki da su sun yi jajir saboda tashin hankali. Ashe kuka ma rahama ne domin shi kam kukan ma yana son yi amma ya ƙi zuwa. Ganin abin ya ƙi ne ya sa suka fice daga ita daga ɗakin da ya je sallah kafin ya dawo sun canja mata ɗaki. Jikinta duka, sorry, jininta suka ɗiba, duk wani abin da ya dace sun yi. Suka je suka yi test suka ga result ɗin da suka yi test result ɗin da suka samu domin yanzu da suka saka ta a na'urorinsu numfashinta ya dawo sai dai baya fita yadda ya dace. Kana abubuwa da suka binciko a jikinta babu abin da ke motsi a jikinta. Sosai suka yi bincike akan matsalar inda da ƙyar suka gano cewar wannan gubar ce ta shaƙa sai dai bata shaƙe ta sosai ba shi yasa har aka samu nasarar farfaɗo da ita. To amma kuma tana cikin mugun haɗari domin gubar tafiya take cikin jinin mutum. Ajiyar zuciya doctors suka sauke cikin damuwa kana suna tunanin yadda za su gaya wa Jay wannan matsalar ganin duk ya birkice musu lokaci ɗaya. Fitowa ya yana share gumi sai ya gansu tsaye shi da FG yana bashi baki domin ɗaya daga cikin yaran Jay shine ya kira FG ya sanar da shi. Ajiyar zuciya doctor ya sauke domin ko ba komai tunda FG na wurin abin zai zo da sauƙi tunda duk wanda ya san Jay DK to tabbas ya san FG. Ƙarasawa ya yi kusan yana ba wa FG hannu suka gaisa kana ya ce, Su biyo shi ofis. Bayan sun je ofis ɗin ne sun zauna, yayi shiru yana tunanin ta inda zai fara, haka yasa Jay ya girgiza kanshi, murya cike da rauni ya ce, "Ta rasu ne? Idan bata da rai ka gaya min kawai please." Da sauri Doctor ya girgiza kanshi yana faɗar, "A'a, tana da rai, sai dai tana cikin haɗari sosai. Duba ka ga." Ya ƙarasa zancen yana miƙa masa duka result ɗin da suka samu a binciken da suka yi. Hannun shi har rawa yake yi ya karɓa, sai dai ya kasa dubawa balle ya san matsalar. Haka ya sa FG ya karɓa takardun daga hannun shi, shi ya duba. Ai cikin tashin hankali ya miƙe tsaye yana faɗar, "What? Guba fa? Daga ina kuma? Ina Ikhlas za ta haɗu da wannan gubar mai haɗari wanda ko fita ba ta yi ko wani wurin?" Ai kafin ya ƙarasa Jay ya warce result ɗin yana dubawa. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tashin hankali kenan wanda ba a sa masa rana." Ai kafin ya ƙarasa karatun shi ma ya zube a wurin sumamme ƙasa kawai suka ji shi. Hankali a mugun tashe suka yi kanshi. Allah sarki FG gaba ɗaya ya ruɗe, kiran sunan shi kawai yake yi yana jijjiga shi. Da ƙyar doctor ya samu ya nutsu suka ɗauke shi aka kwantar da shi a kan bed ɗin da ke ofis ɗin. Sosai doctor ya maida hankalin shi kan har ya samu ya farfaɗo, sai dai yana farkawa da sunanta ya farka. A firgice cikin sauri FG ya yi kanshi yana faɗar, "Don girman Allah Jabir, ka nutsu, ka wallafa ma Allah komai, ka bar mishi dukkan lamuranka, sai ka ga ya kawo maka mafita. Ka tuna cewa ɗaukar ƙaddara mai kyau ko akasin haka shine cikar dukkan musulmi nagari. Don Allah ka ɗauka wannan ƙaddara ce ta Ubangiji kuma ba wanda ya isa ya wuce mata. Ka sanya wa kanka nutsuwa ko ta yaya ne, domin sai da nutsuwarka za mu gano ko a ina wannan abin ya same ta please, domin ina da tabbacin kai ne ake hari ba ita ba. Ita ƙaddara ce kawai ta faɗa mata." Ɗagowa yayi yana kallon FG ƙanƙanta ido, haka ya sa FG ɗaga masa kai alamar tabbatarwa. Lumshe nashi idon yayi cikin kurari ya shiga duniyar tunani kafin muryar doctor ta saka ya buɗe su babu shiri, inda yake cewa, "Ka yi haƙuri please, domin kuwa ko mu muna buƙatar nutsuwarka, kasancewar yarinyar na ɗauke da jinjirin ciki wanda bai wuce 2 weeks ba. Yanzu dole kulawar cikin za ta kasance ta musamman gudun kar gubar ta shafe shi." Da ƙarfi Jay ya ce, "Ciki? Cikin haihuwa?" "Ƙwarai kuwa, cikin haihuwa." Allah sarki, duka-duka ni ma naku.